Matuƙar ba za a bi Allah ba, to ba za a daina wayyo Allah ba. Matuƙar ba za a bi Allah ba, ba za a daina wayyo Allah ba. Bin Allah shi kaɗai ne maganin wayyo Allah. Domin huɗuba tana magana ne akan cin hanci da rashawa da ɓarna na abin da ya shafi ɓarnar dukiya da ɓarna na dokokin ƙasa, kai suna daga cikin dalilai da suka kawo mana rashin zaman lafiya. Ɗan sanda haƙƙinsa ya maƙale, soja haƙƙinsa ya maƙale. Kana soja kaga an kashe ɗan uwanka soja, an bar 'ya'yansa da matansa a wulaƙance, malam gobe ko an ce ka yaƙi ba za ka yi ba. Kuma haƙƙin wannan sojan yana hannun wani mutum, kuma ana kallon mutumin, kuma ba abin da aka yi. Malam dole a samu matsala. Allah ya gyara zukatanmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman Allah ta'ala da ya gafarta mana, ya tsere mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi ba ka taɓa samun wanda zai ruɗa shi ya raba shi da Allah. Wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi duk duniya ba mai iya kimtsa shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Kuma lallai Annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi wannan bagire nasu da kyautatawa har izuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mutuwa ta iske mu face muna kan musulunci. Bayan wannan, mu sani cewa rashawa mugun ciwo, wani irin rashin lafiya ne mai haɗari. Duk wani ciwo da ka sani yana kama ɗan adam ya halaka shi, to rashawa ta fi shi bala'i. Rashawa bala'i ne. To kaji, dalilin rashawa ne ake samun ƙasa, sharri ya faɗo a ƙasa, mutum ya yi magani jabu, an san maganinsa jabu ne, haka za a ɗauka ana ba mutane suna sha tunda ya sallami wasu mutane. Rashawa bala'i ce. Makami da ka gani a Najeriya, ko ina ga makami nan ana ta yaƙi ba kan gado, to dai ba abin da ya haifar da wannan sai hanyar karɓar rashawa. Idan mutum ya zo da mugun makami sai ibada rashawa a boda, sai ya shigo da makaminsa. Ai ka tambaya ta ina makami ke shigowa, ko makami yana da ƙafa? Dole dai yau idan za ka yi tafiya ka je filin jirgi, ka je airport, malam sai ka ɗauka da gaske akwai tsaro. Ka ga ana ta mazurai, wani lokaci ma da karnuka, kamar da gaske. Idan an sallami mai kare, ai karen baya amfani. Idan ka je boda ƙasa, kaga ana zara idanu, an yi shiri kamar za a yi faɗa. Hey, malam ina, nan ma an wuce da tunaninsa. Idan ka je bodar ruwa, abin da bai canja ba, duk ɗaya ne. To kaji, haka nan idan ana zaɓe, kaga 'yan sanda da makamai, wani wurin hada sojoji, kaga ejan ejan ana ta zara ido. Ashe duk an sallami kowa, mazurai ne ake kawai da cika ka'ida, ƙarfe 6 ta yi a sanar da wanda ya ci. Allah ya tsare mu daga rashawa. Ita wannan rashawa shine duk wani kuɗi da za ka ɗauka ka bayar. Wani ko baya son kuɗi don ya fi ƙarfin kuɗi, amma so yake ka durƙusa mai ka ce shi babba ne. In dai ka ce shi babba ne, to duk abin da kake so ka yi ka yi. Ka ba shi mukami kawai, ka ba shi girma. Ga wanda ya hau wata kujera daga cikin kujerun ƙasa. To ko me yasa ake karɓar rashawa? Domin wanda ya ba da rashawa ɗin ya samu dama ya halatta abin da bai halatta gare shi ba. To kaji, ce wannan gada ce za a yi, ga kuɗin da aka ware don a yi gadan. To amma in ka tashi ka ɗan yi lower quality kuke cewa ko kwalitin da bai kai ba, ka yi kaza ka yi kaza. To kaji, shi yasa za ka ga an yi wata gada a ƙasar nan wanda mota biyu ba sa iya wucewa, siririyar gada, alhali an cire kuɗin gada mai faɗi inda za ka nemi takardar. To kaji, Najeriya, hai Najeriya da Malam Jafar, shi duk wanda Allah ya yi a nan, Allah ta'ala ya so jarabce shi. Ai muna cikin jarabawa. Allah ta'ala yake cewa ya ku masu imani, la takhunu Allah war rasula, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah Annabi Muhammad.
Wa takunu amanatikum. Kar ku ha'inci amanar da aka baku. A baka kuɗi a shiga Najeriya da makami, Allah ya ce kar kai haka. Amana aka baka ka tara boda, wannan amana ta Allah ce. Allah ya ce kar ka ha'inci Allah. A baka kuɗi a shigo da ƙwaya, ƙwaya, ƙwaya bala'i ce. Za ka ga mutum kamar mai hankali, amma in ya sha ƙwaya sai ka ga yana tsula tsiya, yana tsula tsiya, bai san yana yi ba. Shi yake tsiyar amma ku kuke jin kunya. Yana tsiya kuna jin haushi. To ai ya sha ƙwaya. Ƙwaya bala'i ce. Allah tsare mu daga ƙwaya. To kaji Allah ta'ala ya ce kar ku ha'inci Allah da manzan Allah, kar ku ha'inci amanan ku da aka ba ku kuna sane. Ha'intar ƙasa, mutum ya ha'inci ƙasarsa Najeriya, ya ha'inci Allah. Kwarai kuwa, domin Allah ne ya ɗora ka a wannan mukamin. Idan da Allah bai so ba da baka hau ba. To kaji, idan Allah yana so sai ya damƙa maka mulki, ko da kai ne minority, ko ba haka ba? Ba mu gani ba lokacin Goodluck, inda kowa kabilarsa za ta zaɓe shi, ko a garinsu zai ci zaɓe, amma ya zama shugaban ƙasa. Saboda me? Allah ya so ya zama. Idan Allah ya so ka zama sai ka zama. In dai Allah ya ce ka zama, ba wanda ya isa ya hana ka ka zama. Ashe dai idan bawa yana da ilimi, ya san Allah, to dai ba ƙuri'a ta kawo shi ba, ba wani ya kawo shi ba, Allah ya kawo shi wannan kujera. To in ko ya yi ha'inci, to Allah ya ha'inta, ba mutanen ba. Allah ka gyara zukatanmu. Jama'a, yaɗuwar fasadi, wato abin da ake cewa corruption, corruption wai sunan shi. To wannan corruption da kake gani wani mugun tsoho ne, tun ba a haife mu ba yake. Wato shine mutum ya yi amfani da mukaminsa ta mummunan hanya. Mukamin da Allah ya baka, ka yi amfani da shi ta mummunan hanya, ko ka yi amfani da mulkin da Allah ya baka ta mummunan hanya, lita haƙiƙi makasi wa kasa, don ka sama wa kanka kuɗaɗen da baka cancanta ba. To kaji, shi yasa kaga ana rige-rigen mulki. Malam, masu zawarcin kujeran shugaban ƙasa sun fi mutum 100, amma wasu ba su da kuɗi, ba su iya sayan fom ba. Waɗanda suka saya fom mutum 26 ko da bakwai ko? Waɗanda suka saya fom, mutum itsige naira miliyan 100, mutum ya cire naira miliyan 100 ya ba da a bashi wata 'yar takarda, iska na ɗaukata. Miliyan 100 shi ce fa nan take wannan yawa. Naira miliyan 100, naira miliyan 100. Kai jama'a, idan aka siyo masara ta miliyan 100 za a ga masara. Idan aka sai abincin miliyan 100 za a gan shi. Ka je ka tambayi duk wanda ya sai fom na miliyan 100 inda ya zo kamfen garinku, ka tambaye shi ya nuna ma project of 10 million naira a ward ɗin shi, ya nuna maka inda ya kashe wa jama'a sa miliyan 10. To sai an gaya maka cutar ka zai yi, dama kai baka san cutar ka zai ba. Eh? Miliyan 100 fom, mutum 26 sun saya. Ana ƙirga cewa an kashe naira biliyan 2 da miliyan 600 a wajen siyan fom na shugaban ƙasa kadai, banda na gwamnoni. A wata jihar akwai mutum 10 miliyan 50, akwai mutum 5, akwai 3, akwai 4, akwai haka. To kawai idan muka tsaya a gurguje, mu ƙasan nan gaba ɗaya an ce mu miliyan 200 ne, kamar yadda ƙididdiga ke nunawa. To tun da yanzu ga naira biliyan 26 a hannun wasu mutane masu raya cewa wai suna ƙaunar mu. Idan ka raba wannan kuɗin naira biliyan 2 da miliyan 600 nan, kowane ɗan Najeriya zai samu miliyan 13. Ni na yafa uku, a bani 10. Har lahira na yafe, a bani 10. Kuma na muku alkawarin zan koma gefe in natsu. Eh. Jama'a mu duba, wai waɗannan suke ƙaunanmu, wai nan masu son su mulke mu ne, tare da cewa masu ba da miliyan 100 nan wani ma ya yi jika da ni, wallahi azim. Akwai wanda ya yi jika da ni, yauwa, Ko ni yanzu na gane annabi ya faku, na san cewa lalle rayuwa ta kusan na canya rabi. Yawwa, ko ni nan daban da shekaru, bare wanda ya ninka ni sau biyu da ɗigo kaza, amma wai so yake shugabanci. Ta Allah ka raba mu da fitinar mulki da bala'insa. Kowane ɗan Najeriya, kuɗin da 'yan takarar shugaban ƙasa na APC suka tara a sayan fom, kowane ɗan Najeriya zai samu 13 miliyan. Banda gwamnoni fa, banda 'yan majalisu fa. Jama'a, kuna ganewa? Shi yasa nake magana kan corruption, don kusan cewa we are heading to corruption, we are heading to serious corruption. Wannan ya gwada maka kwata-kwata bai cancanta a zaɓi wannan jam'iyya ba kwata-kwata. Duk wanda ya ce maka za a yi daidai, wallahi ƙarya ya gaya maka. Kowa ya shi ka ce wata wai jam'iyyar Allah, ai mun ga dai PDP, kowa san ba ta Allah bace. Muka zo muka ga APC, kowa san ba ta Allah bace. Wallahi ɗaya bayan ɗaya inda za su yi mulki, duk sai ka gane ba ta Allah bace. Dukkan su ba na Allah ciki, sai dai ka duba wanda yake da sauƙi ka faɗa mai, amma babu na Allah. Na Allah bai barin jama'a shi da yunwa ya ɗau miliyan 100 ya ba da a bashi ya takarda. Bai yiwuwa, ba na Allah ba ne, ƙarya yake, ba na Allah ba ne. Miliyan 100 ba naira 100 ba ce mala, miliyan 100. Wani kuma 50 ya bayar saboda ya ƙaramar kujera yake so ta jiha, shi kuma nan yake so ya ɗan tsakura kaɗan, miliyan 50. Jama'a, muna fuskantar fitina. Corruption da kuke gani, cin hanci da rashawa bala'i ne. Wannan banda kuɗin da za a zuba wajen campaign. A ce ma mai neman gwamna ya sai mota kwara 600. Wani aiki sai Najeriya. Eh, sai a samu wani kuma wani ɗan kwikwiyo can gefe guda yana haushi. Za mu yi bincike wanda suka sai fom ɗin miliyan 100. Hai, ɗan kwikwiyo ya ƙoshi ne, shi yasa yake haushi. Ba abin da zai yi, ƙarya yake yi, ba abin da zai yi. Malam, ban ɗauko ka in aje ka kuma ka saba mani, bai yiwuwa. Ni na ɗauko ka na aje ka kuma ka faɗa ni, wallahi bai yiwuwa. Shi yasa ƙasar nan gyara ta sai Allah. Da mutane sun fahimci Allah, da tuni sun bar mutanen nan sun koma ga Allah. Da tuni an rabu da waɗannan an kama Ubangiji. Amma in muna ganin hanyar za ta bulle, mu ci gaba da bi mu gani ko ta bulle. Ka Allah ya tsare mu. Idan su ma PDP mun san nawa ne nasu fom ɗin, su kuma za mu ga mutum nawa ya siya, sai mu lissafa mu gani. Abin da zai gwada maka za a murƙushe mu kenan. Duk mu ake ma wannan mugun tanadi. Yanzu duk wanda aka ce mishi wani ɗan yi min step down, wani abu ne step down, ka ɗan janye. Idan fa ya janye, to miliyan ɗarinsa zai fita ne jikin wanda ya janye mawa, kuma shi bai da kuɗin da zai biya shi, a kuɗin mu zai biya shi. We are in big trouble na yaran nan. Muna cikin haɗari. Waɗannan mutanen ba tausayi. Ba nan mimbarin nake gaya muku ba, abin nan wane ne, Times cikin jaridun Najeriya ta buga cewa federal government a cikin shekara 2 ko 3 ta kashe 5.6 trillion on national security. Amma duba halin da muke ciki, ina security yake? Ina yake? Haka kawai ana ɗiban yaran sojoji a je a kashe su kawai, a ce wai an kashe yara, a sake ɗiban wasu. Abu dai ba tsari, ba kan gado. Wace irin ƙasa ce wannan? Allah ya gyara zukatanmu. Wai kuma idan mun faɗa ana jin haushi. Allah ya sa ka ji haushi sosai. Ni dama wallahi haushin nake so ka ji, ko abin ya taɓa ka kuma ka ji tsoron Allah. Ya ku yan uwa masu daraja, Allah ta'ala ya ce kar ku ci dukiyoyin juna da ɓanna, a wayi gari kuna kaiwa sarakuna, kuna kaiwa hukuma. Li ta'kulu fariqan min amwalin nas, a ci dukiyar mutane bil ismi wa antum ta'lamun, alhali kuna sade. Eh malam, ko da kotu aka tafi a Najeriya, daidai kuɗinka daidai shagalinka, daidai kuɗinka daidai winning da za ka yi. Gaskiyar ka ba ta amfanan ka a kotun Najeriya, kuɗinka zai amfane ka. Kotun Najeriya ba, gaskiyarka ba ta amfanan ka. In baka gane magana ta ba, mutum ne ikama yarinya i kashe a ƙasan nan, i fito ya ce shi ya bata magani ta sha ta mutu, kuma ya daddatsa ta, ya faɗa duniya ta ji. Aka samu 'yan Amnesty da 'yan human rights da 'yan iskan duniya suka ce ga lauyoyi ga kuɗi, ka ce ba kai ba. Yanzu shari'an ta ɗauki wani diversion daban. A bai yi ba ake, bai san an yi ba. Kuma ni nake gaya maka wannan, sai ka ga mutumin na yana yawo lafiya lafiya. Eh.
Ana cewa wai mutum a daina ɗaukar menene doka a hannu, ko ba haka ake faɗi ba? Jiya an samu wasu mutane sun kashe wata yarinya a Sokoto, wadda ta yi ɓatanci ga manzon Allah. Aka ce a daina ɗaukar doka a hannu, gaskiya ne. Wannan kuma shine daidai a shari'ar musulunci. Kowa ya daina ɗaukar doka a hannu. Sai dai wa zai ba su garanti cewa wanda ya taɓo annabin su za a hukunta shi? Akwai wannan garanti? Wani alkali zai hukunta wanda ya zagi annabi a Najeriya? Akwai alkalin? Babu shi, bai isa ba. Idan ma ya yanke hukunci, akwai court of appeal. Kotun Allah ba appeal. Wai akwai wani Supreme Court? Ƙarya kake wallahi. Supreme Court sai dai Allah. Babu Supreme Court sai dai Allah. Nan ne ƙarshe. To tunda ya tabbata cewa ba garanti cewa wanda ya zagi Annabi Muhammad za a hukunta shi, to lallai a yanzu dai ɗaukar doka a hannu ita ce tafi sauƙi. Duk wanda ya yi, a yi masa don ya zama wa'azi ga wanda zai wa'astu. Ba ma goyon baya. Ba ma goyon bayan ɗaukar doka a hannu a ƙasar da doka ke aiki. Kun gane magana? Ba mu goyon bayan mutane su ɗau doka a hannunsu a ƙasar da judiciary, tsarin shari'a ke aiki. Ba mu goyon baya. Amma ƙasar da za a kama ɗiyar mutum, a kashe ta, a daddatsa ta, a sa ta a rami, a fito duniya a faɗa, kuma a dawo a ce ba a yi ba, kuma maganar ta zauna a haka. Malam, idan wannan uba ya yi wuf ya kashe wancan, sai a dawo a daidai a ce to ai dama, to yanzu ya za, to shikenan, kai baka kyauta ba, to a to shi, to yanzu ya za a yi, to shikenan. Allah ya sa ana fahimta. Magana tana da girma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya la'anci mai cin rashawa, wanda ke ba da cin hanci don a kau da gaskiya. Wannan mutum Allah ya tsine masa. Wanda yake karɓa, alkali, rijistara, wane ne wane ne, duk Allah ya tsine musu inda sun karɓa. Kai wa ra'ish, wanda yake zuwa ma a daidaita, a'a to miliyan 2 za ku bar, a'a 10 za ku ba mu, a'a to wanda yake tsakiyar ma Allah ya tsine masa, in ji Annabi Muhammad. Karka ce na hau minbari ina tsine tsine, labari ne daga Annabi Muhammad. Ka je ka duba Sahihu Abi Dawud, hadisi na 355. Cin hanci irin na alfarma, ce za ku zaɓe mu, ce eh to ga kaza. Shi yasa kuna nan kuna cewa mu ba za mu zaɓi wani ba, ba za mu zaɓi wani ba. Idan delegate suka zaɓo shi, ba sai kun zaɓe shi ba. Delegate sun riga sun zaɓa muku. Shi ko delegate wanda ya bashi kuɗi zai zaɓa. Kuna nan aka yi ciniki a ƙasar nan, wai za a yi primary election. Akwai mai dala 3,000, ƙaramin ƙwaro kenan. Babban ƙwaro dala 5,000. Babban ƙwaro dala 5,000 yanzu miliyan 10 ne, je ka lissafa. To kaji delegate, ai ku kama delegate ɗinku ku riƙe kyam, nan gaba sai ta kai kun ba su kashi. Sai sun duba mutumin wofi sai su zaɓo muku shi. Na ƙwaran da kuka tsaida bai da wannan dalolin da zai ba da, sai ku ji an wullar da shi, wai an yi primary election ya faɗi. Ga gemu, ga kirki, ga tsafta, ga hankali, amma an kada shi. Ka rasa yadda aka yi. Zaɓe ne na karuwai da 'yan daudu da 'yan iska, mutanen kirki ba sa ciki. Allah ya tsare mu. Jama'a, rashawa tana da haɗari akan ɗaiɗaikun mutane, akan ƙasa. Rashawa bala'i ce. A lokacin da aka samu customs ko immigration ko ma'aikacin boda i dunkule wani dunkuli ya sa aljihunsa, ya ba da dama aka shigo da makami ƙasa, to dai hada unguwarsu da garinsu an shiga uku. 'Yan ta'adda da suke samun makami ta hanyar ba da cin hanci ga waɗanda suke boda, a shigo da ƙwaya ana ɓata hankalin yara. Kai banda abin da ake shigo da shi ya halatta, amma an shigo da shi ta ɓarauniya hanya don kar a biya ƙasar wani abu ta samu kuɗin shiga. Najeriya, hai Najeriya sai rabbul alamina. Don haka dole ne ya zama wajibi hukuma ta sanya idanu akan sojojinta da 'yan sandanta da customs, immigration da duk waɗanda suke da kaki, a sanya musu ido. Duk wanda aka samu da karɓar cin hanci a tabbatar an hukunta shi. Duk da dai a Najeriya So nawa ake kama jami'in tsaro da ha'intar ƙasa kuma ya zauna lafiya ya tafi lafiya? So nawa aka yi? So nawa? Eh? Nawa aka yi? Wa ka taɓa jin an hukunta a Najeriya? Sai wanda bai biya ba farashi mai kyau. Duk wanda ka ga ya je prison, abin da ake so ya ba da ne bai ba da ba, ya yi rowa ne. Inda ya saki aljihu, malam bai zuwa prison. Allah gyara zukatanmu. Dangane da ma'aikatan gwamnati waɗanda suke sata kuɗi, malam, da kaji an ce maka mutum ya sai fom miliyan 100, ni dai ban ce ya yi sata ba, amma da zai yi kyau a yi lissafi a gani aikin da ya yi a ƙasan nan shekara nawa nawa yake samu ya tara miliyan 100, ko da bai ci bai sha. A dai yi lissafi. Ni ban ce ya yi sata ba, amma dai dukiyar gwamnati ta ji jiki. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane, inna rijalan yatakhawwaduna fi malillah, suna shiga cikin dukiyar al'umma, dukiyar da Allah ya azurta bayi da shi, falahumun naru yawmal qiyama. Annabi ya ce gaya masu suna da wuta ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya tsakuri wani abu daga lalitar gwamnati kuma ya ci, to ranar tashin alkiyama sai ya shiga wuta. Hadisi na nan cikin Bukari, hadisi na 3118. Ka leƙa Sahihu Abi Daud, Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 2073. Don haka idan aka samu mutumin kirki, ma'aikacin custom mutumin kirki, immigration na ƙwarai, ɗan sanda ɗan ƙwarai mai kishin ƙasa, soja ɗan ƙwarai mai kishin ƙasa, aka aje shi a boda, ya ce ni da kuka ganni na zero tolerance ne na corruption, ban karɓar cin hanci. Ya Allah ya maka albarka. Ya kai sojan da baka cin hanci, ya kai ɗan sanda da baka cin hanci, Allah ya albarkaci rayuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan masu zama a boda. Annabi ya ce ribatu yaumin wa laila, a aje ka a boda kai 24 hours kana tsarewa don ka a shigo da makami, kada a shigo da ƙwaya, kada a shigo da mugun abu ƙasarka. Annabi ya ce in kai wannan aiki saboda Allah, to dai abin da kai khairun min siyami shahrin wa qiyamihi, ladan ya fi wanda ya azumin wata ɗaya kuma ya tsayi dare na awa ɗaya. Ladan ya fi wannan. Idan ma ka mutu, duk aikin da kake aikatawa kana kabari, ladar tana zuwa tana samun ka, ladar tana zuwa tana samun ka. Arzikin da za a biya ka yana nan, Allah zai baka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce tukwicin ka ma bai kare nan ba. Wa umina min alfattan, fitinar kabari, fitina na Dajjal, Allah zai tsare ka. Don haka babu asara gare ka. Ya ku bayin Allah, cin hanci da rashawa fa ya riga ya yadu, suna iri daban-daban. Wani ya ce ai kyauta ce na baka, yalla bai, kyauta ce. Wani kuma ya ce a'a, ai karama ce, ai dole mu girmama ku. Wani ma ya kawo maka aya, cin hanci ya baka ma sai ya ce hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Kaga tunda ya kawo aya ai sai ka karɓa. Sunan abu baya canja abun. Allah ya gyara zukatanmu. Babu abin da ya lalata Najeriya irin lalacewan gurbin shari'a. Gurbin shari'a, alƙalai, akwai filin alƙiyama alƙalai. Lauyoyi, baka san abin da ya faru ba, ka sa baƙar riga ka tsaya kai ta ƙarya, a ranar lahira za ka ji ba daɗi. Eh. Matuƙar ba a gyara shari'a ba a Najeriya, mutane ba za su daina ɗaukar hukunci a hannunsu ba, in dai ba a gyara shari'a ba. Abin haka zai ci gaba. Matuƙar ba a gyara gurbin shari'a ba, mutane ba za su daina ɗaukar hukunci a hannunsu ba, mutane ba su yi imani da shari'ar ku ba, saboda sun san cewa shari'a ce ta ƙarya. Wasu mutane masu babbaƙun kaya da wani gashin kaza bisa kai, mutum ita ƙarya. Eh, to kaji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hadayal ummal gululun, ɗaukar kyauta ka ba ma'aikaci haramun ne, haramun ne. Domin ma'aikaci da ya ga mai bashi kyauta yau da gobe, malam dole ya bar aikin gwamnati ya je ya aikin wancan. Mai bashi kyauta, mutumin da in ya zo zai ba da kyauta, malam ko da cewa aka yi duk wanda ya shigo a check ɗin shi a dan duba shi tsiyi a banki, in dai kana kyauta kafin ka iso ya buɗe ƙofa, wucewa za ka yi, ko da mai ka zo ciki za ka wuce.
Kyauta, ai kyauta bala'i ne. Wani mutum zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bashi riga, annabi ya bashi uniform na karɓar zakka, ya ce ka je ka karɓo zakka da sunana. Da ya je karɓo zakka, sai aka mai kyaututtuka, aka bashi shanu da raƙuma da tumaki, shi ma ya zama ɗan ƙaramin mai kuɗi. To kaji, yana zuwa ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga nan gaba ɗaya su ne shanun sadaka da raƙuma, zakka ce nan, nan gefen kuma ni aka ɗan ma kyauta ya Rasulallah, kyauta ce nan, mutanen kirki ne sun bani kyauta. Annabi yana zaune sai ya miƙe tsaye. Annabi ya ga bala'i zai shigo cikin al'ummarsa, corruption. Annabi ya miƙe ya ce, kai, me yasa baka zauna gidan uwarka da gidan ubanka ba a kawo ma kyauta? Sai da muka baka riganmu da uniform ɗin mu kaje, inda ba riganmu kaje ba mai sauraron ka. Ko ba haka ba? Duk wanda ka gani da uniform yau, da wannan uniform ɗin da aka ɗauka aka bashi yake amfani ya cimma abin da zai cimmawa. Shi bai san cewa uniform ɗin ake girmamawa ba. Idan aka cire wannan uniform gefe guda sai a bashi kashi. Bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana mai kaushi, har ma yake cewa manista amalnahu ala amal. Duk wanda muka bashi wani aiki, muka ɗauke shi appointment, muka bashi political appointment, farazaqnahu rizqan, muka sanya masa albashi, fama asaba siwa rizqihi, duk abin da ya samu banda albashi shi, annabi ya ce fa huwa gululu, ya ci haram. Ya ci me? Ya ci haram. Kai malam, yau yan haramun za a ƙirga ko a ƙirga yan halal kawai sauran a zuba a gonar haramun? A ce ka ƙirga ma'aikatan gwamnati masu cin haram, masu karɓar kyauta da wanda ba su karɓa, gara ka ƙirga kawai wanda ba su kyauta, don in ka kama ƙirga waɗancan sai ka kwana ka wuni. Allah ya gyara zukatanmu. Bala'in yana da yawa ya ku yan uwa. Masu cin haramun, annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wata fatar da ta tsoro saboda cin haramun, cin dukiya da kake ci na gwamnati na haramun, ko karɓa da kake yi na cin hanci, to dai ba abin da ya dace kankara wannan nama da ya fito a jikin bawa ranar tashin alkiyama sai wuta. Allah ka nisa ta mu da wuta. Daga ƙarshe mu sani cewa rashawa, babu ciwon da ya kai rashawa bala'i. Duk garin da rashawa ta fada kamar Najeriya, illa habata mustawahu, darajar ƙasar sai ta zube a idon duniya. Darajar ƙasar za ta zube a duniya, ƙasar ta zama ba ta da mutunci. Ina ga Saudiya ne na ga wani ɗan keji da aka yi na 'yan Najeriya. Bayan checking da ake yi, ai check ɗin mutane kowa ai ka'ida, to ɗan Najeriya akwai inda ake tattara ma a wani keji. Sai wancan sai an yi duba na musamman da ɗan Najeriya ne ya kai bala'in da zai haɗiye ƙwaya in ya je ya kashinta ya sayar. Ɗan Najeriya duk inda ka ji an ce an kashe mai kai ƙwaya Indonesia, in yamuri ne ɗan Najeriya. Kwarai kuwa, ce maka a raba mu tuntun da a raba mu da za mu shiga wannan bala'in ne, ce a raba mu kana ta wani ka a raba mu, gara a raba mu. To kaji, duk dabbar da kaga kaska ta manne mata ba haka ta so ba, ta manne mata ne. Idan aka samu cin hanci da rashawa, malam, shugabanni da waɗanda ake shugabanta suka lalace, to dai al'amura na ƙasan zai yi ƙasa. Allah ya ce zahar al-fasadu fil barri wal bahri, barna ga ta ta yaɗu cikin teku da ban ƙasa. To wannan ko saboda abin da hannayen mu ke aikatawa ne. Allah ya ce kaɗan yake ɗanɗana mana abin da muke aikatawa. Daga ƙarshe ina tunatar da mu wannan aya wanda Allah ta'ala ya ce tilka darul akhirah, kamar Allah yana nuna ma kaga wancan gida na aljanna, gidan lahira. Allah ya ce wanda kaɗai zan bashi allazina la yuriduna uluwan, waɗanda ba sa neman girma a bayan ƙasa, wala fasadan, kuma ba sa haɗa kai da saura a yaɗa ɓanna, to su zan ba wannan gidan. Allah ka sa muna ciki. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.